Koya suke abubuwansu. To wani uƙubarsa shine za a ƙi karɓar sallarsa, wato zai rasa ladan sallarsa ta kwana 40, wato sallolinsa biyar biyar da yake a kullum tsawon kwana 40 ba zai samu ladan ko ɗaya daga cikinsu, kuma tilas in lokaci ya tashi yayi amma kuma ba lada, yayi amma ba lada. To wannan sakamako ne da wanda ya ɗauki ƙafarsa ya je ba tare da ya yarda da abin da suke faɗa ba. Wanda ku har ya sake ya yarda da abin da suke faɗa, to wannan yana nuna bai yarda da abin da Allah ya gaya masa ba, na cewa wato gaibu, ilimin gaibu na Allah ne, na cewa babu mai amfanar da kai, babu mai cutar da kai sai abin da Allah subhanahu wataala ya yarda ya rubuta maka, sai abin da Allah ya yarda da faruwarsa ya rubuta maka zai faru a kanka, shine kaɗai zai same ka. Ka yi watsi da wannan, baka yarda da shi ba kenan. Shi yasa za mu ga a musulunci yana daga cikin abin da malamai suka ambata cewa duk mutumin da aka same shi da aikata tsafi, to hukuncinsa shine kisa. Shine haddu sahiri darbatun bisayf, kamar da zo cikin hadisin Jundub ibn Abdullah. Kuma a zamanin Sayyidina Umar ya an kamo wanda aka same shi matsafi ne, aka yi masa shari'a, aka tabbatar da matsafi ne, aka kuma kashe shi. Haka nan a zamanin Sayyidina Uthman shi ma an kashe matsafi. Haka nan Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'min, ita ma ta ba da fatawa an kashe wani matsafi. Haka nan Hafsa bintu Sirin da sauran Jundub ibn Abdullah sahabi ne shi ma haka. Haka akwai magabata da yawa waɗanda suka tafi akan maganar cewa in aka samu matsafi ya tabbata cewa matsafi ne, hukuncinsa kisa ne. Me yasa? Saboda barnarsa a bayan ƙasa. Suna da barna a bayan ƙasa. An san cewa matsafa sukan haɗa kai da aljanu a cutar da mutane ba gaira ba dalili. Sukan haɗa kai da aljanun da suke bauta wa juna, suke hidimta wa juna. Su su bauta wa aljanu, su kuma aljanu ɗin nan su hidimta musu, su biya musu buƙatarsu. Don haka su sa a kashe wani, su sa a jima wani launi, su sa a sa wani rashin lafiya da sauransu. Sukan yi wannan. To kaga wannan ba ƙaramar ɓarna ba ce a bayan ƙasa. Hakan nan sukan sa mutane su yi wasu abubuwa da suka shafi saɓan Allah, suka shafi keta haddin Allah subhanahu wata'ala, a hana mutum sallah a wasu lokuta, a ce ga wani abu za a bashi amma ba a san ruwa ya taɓa jikinsa tsawon kwana 50. Saboda haka tsawon kwana 50 ba zai yi wankan janaba ba, ba zai alwala ba. To kaga ba maganar ibada, ba maganar ibada a cikin waɗannan kwanaki 50 duka. An raba shi da Allah, an raba shi da bautar Allah subhanahu wata'ala, wai da sunan buƙatar shi ta biya. Wasu za a sa su ainihin su kwana a cikin duhu tsirara. Wasu za a sa su su sa kaya ko su sa abin nan pant a jikinsu ya yi wata 2, sannan a ce su cire su wanke wannan pant ɗin su shanye ruwan. Abubuwa dai waɗanda suka kai gaya wajen wulaƙanta shi kansa bil'adama da kuma wulaƙanta shi kansa addini. Wasu a sa su su rubuta alƙur'ani da jini ko su rubuta alƙur'ani da jinin al'ada. Kaga wannan kafirci ne tsantsa, babu ko shakka a cikinsa. A wasu a sa su su riƙa shiga gidansu ko su ga ɗakunansu a baya da baya da baya na wani tsawon lokaci. Wasu a sa su sa wani zobe, zoben da za a ce kai ya cire shi har tsawon lokaci kaza, ka kuma ruwa ya taɓa zoben. Kaga ba zai alwala ba, tunda an ce kan ruwa ya taɓa wannan zoben, an sa shi a ƙafa ko an sa shi a 'yan yatsun hannu. To duk irin waɗannan ayyuka na bokaye da suke sa mutane, babu shakka ɓarnarsu ta kai ɓarna. Haka nan za a zo kaga wasu an sa su cewa sai sun kawo wani ɓangare na jikin ɗan adam. A riƙa sace mutane Ana gunduwa-gunduwa da su don a kai wa bokaye wani ɓangare na jikinsu. To kaga wannan duka a hanya ce ta yada barna a cikin ƙasa, wanda aka same shi da irin wannan, babu shakka babu hukuncin da ya cancance shi kamar kisa. Shi yasa musulunci ce haddu sahiri darbatu bisayf, haddin matsafi shine a sare kansa, a sare kansa. To wannan dai yana nuna maka mugun wato barna da su waɗannan mutane suke a cikin al'umma. To yau wannan harka ta zama sana'a, ya zama sana'a a gurin wasu, hakanan kuma harka ce da take da dillalanta. Baya ga masu yi, akwai kuma masu dillancinta. Baka ma san inda ake yi ba, su za su yi maka jagora su kai har gurin da ake yi. Za ka ga cewa ana ɗiban mata ana kai su gurin bokaye ko da niyyar su mallaki mazajensu, a ce da su su mallake mazajensu, ko kuma a ɗauki mace a kai ta duniyar ta yi mata wani abu da ta cutar da kishiyar ta abokiyar zamanta, ko kuma ta auri wani ta shiga ta kori matar da take ciki. Saboda haka sai a kai ta gurin boka, a kai ta gurin ɗan duba da sunan malamin addu'a. A irin haka wasu ma sai an yi zina da su, wasu za a ce sai ya yi lalata da su, kuma sharaɗi ne wannan na buƙatar ta cimma. In ya yi lalata da ita to shine mijinta, shi ma yayin da ya sadu da ita to kuma za ta samu biyan buƙata na ta mallake shi, sai abin da ta ce da shi, sai abin da ta sa shi shi zai yi. Duk magana idan ta yi ta zauna, babu wanda zai iya ja da ita, mijin ba zai iya ba kuma zai bari a ja da ita ba. To babu shakka wannan hanya ce ta halaka babba. Duk matar da ta yi ta shiga wannan ta halaka kanta. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana jarrabar bawansa yayin da bawa ya zaɓi hanyar shedan, Allah subhanahu wata'ala yakan ƙyale shi ya yi masa talala, wataƙila ma ya ga wani nau'i na biyan buƙata, wataƙila ma ya ga wani nau'i na biyan buƙatar da yake nema. To amma fa ya sani cewa wannan rami ne mai zurfi ya jefa kansa cikinsa. Samun abin da kake so masu garkuwa da mutane, masu satar mutane, su fito su yi satar su gama su tafiya su, babu wani ko ƙwarzane da zai same shi, su karɓi kuɗi mai yawa. Wannan abin da suke yi babu shakka dukkan wani mai hankali ya san ba abu ne mai kyau ba. Kai hatta su da suke yi su karan kansu sun san ba abu ne mai kyau ba. To amma wannan nasarar da suke samu, wannan ba shi take nuna cewa abin da suke daidai ba ne. Su ma kuma in ka je za ka same su suna da bokayensu, suna da 'yan dubansu, suna da 'yan tsubbace-tsubbacen wanda su suke cewa za su ba su sa'a, kuma in suka fito su yi nasara, su kwashe wato mutane su tafi da su kuma su karɓi kuɗin fansa. Wannan shi yake nuna cewa abin da suke yi daidai ne, ko abin da shi bokan da yake musu wannan tsubbace-tsubbacen daidai ne. Babu shakka wannan ta lalace Ubangiji yake musu. Allah ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ce za mu daga musu kafa, za mu yi musu talala, wato za mu wato dakata musu ta inda ba sa zato. Amma fa talala ce nake musu, wa umli lahum, ina musu Talala ne, inna kaidi matin, lalle kaidi na wato dankata da azabata ba kankanwa bace. Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Thumma قرأ قوله تعالى وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. النبي صلى الله عليه وسلم yake faɗa, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yakan ɗaga wa azzalimi ƙafa, yayi ta zalunci, yayi ta zalunci har ya ji cewa ba wanda ya isa, kuma duk abin da ya sa a gaba sai ya same shi, kuma duk inda ya tunkara sai ya haye. Allah, annabi ya ce Allah yakan yi wa azzalimi wannan hatta idza akhadahu, har lokacin da zai damke shi, lam yuflitu, kuma a lokacin ba zai kuɓuce ba. Sannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta wannan aya, wannan shi haka kamar haka ne kamun ubangijinka yake, lalle kamun sa mai raɗaɗi ne kuma mai tsanani. Saboda haka cin nasara ko samun biyan buƙata ba shi yake nuna abin da mutum ya yi daidai ba ne, ba abin da mutum ya shaidan Iblis, muna karantawa Iblis ya yi addu'a ya roƙi Allah subhanahu wata'ala cewa a bashi dama a jinkirta shi har zuwa wani lokaci. Ya fa gaya wa Allah subhanahu wata'ala abin da zai yi, la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Ya ce sai ya batar da mutane, la ughwiyannahum ajma'in, sai na batar da su dukansu. Amma duk da haka da ya roki Allah, anzirni ila yawmi yub'athun qala innaka minal munzirin. Allah ka dakatar da ni, ka jinkirta mun har zuwa lokacin tashin alkiyama. Allah ce an maka. Saboda haka dan ka roki Allah ya maka abin da kake so ba shi ke nuna abin da kake kansa daidai ba ne. Allah yana yin wannan saboda in ya kama ka, ya kama ka da hujja, sannan kuma azabar ka ta zanto ninkin ba ninkin. Ka yi laifin, ka yi laifin, ka yi laifin. Saboda haka duk matar da ta je gun boka ko ɗan duba ko da sunan neman addu'a, kar ta ji cewa an ce addu'a ta ɗauka cewa a yi abin da ta ji daidai ne, ko da sunan ne addu'a ta ji, babu shakka tana cikin fushin Allah. Wajibi ta koma ga Allah ta tuba, ta tuba, ta yi nadamar abin da ta aikata, ta yawaita ayyukan alkhairi don su kankare mata munanan ayyukan da ta yi na baya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Kai kyawawan ayyuka sai su goge maki mummunan aikin da kika yi a baya. Babu shakka babu wanda zai kubuta daga cikin waɗanda suke wannan ayyuka sai wanda ya tuba ya koma ga Allah ya yi nadamar abin da ya yi. Ko mata su guji wannan. Hakanan su ma 'yan siyasar mu ko wasu daga cikin 'yan siyasa wanda suka ɗauka cewa tafiyar su ba za ta yi ba sai da ɗan duba, sai da boka, babu shakka sani cewa suna yi wa kansu wato mummunan tanadi ne. Ranar da Ubangiji subhanahu wataala ya zo tamkarsu ba za su ji daɗi ba. Sannan duk wani abin da za su samu ta hanyar wannan, ta hanyar duba 'yan duba, ta hanyar abin da su tabbata cewa wannan abu ba zai yi albarka ba. Za su shiga cikin tsinuwar Allah kuma za su fita da tsinuwar Allah. Kuma abin da duk za su samu ta wannan hanyar ba zai yi albarka ba, ba zai yi albarka ba. Saboda haka a sani cewa babu wani abin da Allah ya so ya same ka Da wani zai iya hana ka. Lan yujirani min Allah ahad. Qul inni lan yujirani min Allah ahad walan ajida min dunihi multahada. Haka Allah ya ce annabi ya faɗa, lan yujirani min Allah ahad, ba wanda zai iya kare ni daga Allah. Duk abin da Allah ya so ya same ni, babu wanda zai iya tsayawa ya kare. Walan ajida min dunihi multahada, ba kuma zan samu wata mafaka ba ba wurin Allah ba. Ba wani wanda zai iya baka kariya daga wata cuta ko wani abin da zai cutar da kai, ba mai iya baka kariya ba Allah ba. To ashe in ka ga shi ne mai yi, to ka nema wajensa. Shi kuma Allah ƙofarsa a buɗe take. Allah subhanahu wata'ala bai rufe ƙofarsa tsakaninsa da bayansa ba, bai sanya wasu waɗanda su ne masu yin iso tsakaninsa da bayansa ba, babu 'yan iso. Wannan ana samun sa a cikin masu mulki, masu sarauta, masu jin izza a duniya. Su ne ba a isa a kai gare su ba sai ta hanyar mai iso. Amma shi Allah ba haka yake ba. Allah ɗabi'arsa da bayansa, alaƙarsa da bayansa alaƙa ce ta kai tsaye. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Fa inni qarib. Allah ce in bayina sun maka tambaya game da ni kace kusa nake, fa inni qarib. Wato har ma ba a ce kace ba, ce fa inni qarib, to ni kusa nake, kusa da su nake. Haka Allah subhanahu wata'ala yana kusa da bawa fiye da kowane abu da ya fi kusanci da shi. Huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Shi ya fi kusa da bawa daga jijiyar wuyansa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana da kusanci da kai, ka roƙe shi. Allah ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ce ku roƙe ni in an samu ku. Shi ce ku roƙe ni sai in an samu ku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wanda duk suke girman kai ba za su bauta ba, ba za su shiga wata jahannama a kaskanci. Saboda haka Allah fushi yake yi ma in ba a roƙe shi ba. Allah yana jan kunnen waɗanda suke girman kai suke gaba za su yi addu'a da kansu ba sai dai a sa a yi musu. Allah ce za su shiga jahannama a cikin wulaƙanci, a ƙasƙanci. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah shi fushi yake in ba a tambaye shi ba, ba a roƙe shi ba. Amma ɗan adam lokacin da ake roƙonsa, aka yawaita roƙonsa, lokacin yake fushi. Wannan shi yake nuna maka bambanci tsakanin al-khaliq wal makhluq, mahalicci da mahaluki. Bambancin da yake tsakaninsu ba ƙanƙani ba ne. Daga ciki akwai wannan. Allah subhanahu wa ta'ala so yake a tambaye, kuma ba wanda zai tambayi Allah subhanahu wa ta'ala Allah bai san da tambayarsa ba. Cewa wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, daga duk abin da kuka tambaye shi ya baku. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisul qudsi, hadisin Abu Dharr da Imam Muslim ya ruwaito, yake cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da na farkon ku da na ƙarshen ku da mutanen ku da aljanunku, qamo fi sa'idin wahidin, za su tsaya a doron ƙasa ɗaya, a farfajiya guda ɗaya. Fasa'alani kullu wahidin minhum mas'alatahu, kowa ya mun addu'a, ya roƙe ni abin da yake so, kowa ya roƙe ni abin da yake so. La ataitu kullu wahidin minkum mas'alatahu, da na ba ku kowa sai na bashi abin da ya roƙa ba tare da wani abu ya ragu daga cikin taskata ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala babu wani harshe da zaka roƙe shi da shi da baya ji. Wani yare ka ce wanda yaren Allah baya jin sa, don haka zan je in samu wani wanda Allah yake jin yarensa don ya roƙe ni, babu shi. Ikhtilafu alsinatikum, wannan sassabawar harsunan ku ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Saboda haka babu kuma wani abu da za a ce ko masu roƙon nasa sun yawa bai kiyaye da abin da wancan ya roƙe shi ba. Yayin da mutane za su haɗu da yawa a gaban ka, wanda ya faɗa, wanda ya faɗa a lokaci guda, to abu shakka ba za ka iya sauraron su duka ka fahimci abin da duka suke faɗa ba. Sai ka ce ka ga ku tsaya a yi ɗaya bayan ɗaya, kai mai kake so, kai mai kake so. Amma Allah ba haka ba ne. In duk a lokaci guda duk duniya na farko da na ƙarshe, mutum da aljan, za mu haɗu, kowa ya ɗaga hannu yana addu'a da kowa da irin yarensa da buƙatarsa. Allah zai ce kowa kuma zai san abin da kowa yake so daga wajensa. Saboda haka Ubangiji ƙofarsa a buɗe take, yana cewa ku roƙe ni, ku roƙe ni in ba ku. To kaga in har haka ne, kaga baya buƙatar cewa sai ka je ka ɗauko gilar wani sannan addu'ar ka za ta, sannan buƙatar ka za ta biya. Ya zanto ma an bai da ita kanta addu'a kamar sana'a, har a ce ga wasu malaman addu'a saboda haka za a biya su, za a yi kwangila da su, wai mutum ya zo ya ce maka ka ba da kuɗi a yi maka addu'a. To na ba ita ce addu'ar da Allah yake so ya ji ba. Addu'a ibada ce, annabi ya ce addu'a'u huwa al-ibada. Haka nan waccan aya da muka karanta, Allah yake cewa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Sai maka addu'a ibada ce. To ibada kuma a ce kwangilarta ake, cinikinta ake, ina ka taɓa jin wannan? Ibada ana yin ta ne tsakanin bawa da ubangijinsa da ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Saboda haka ibada ana son ka yi ta daga tsakaninka da Allah. Ba a ce kada ka yi sadaka ba, na'am, kana iya yin sadaka ka yi tawassuli da ita, Allah ya biya maka buƙatarka, amma ya zanto kwangila ake yi da wasu, har ma a ga cewa ko in sun tafi maka sun je can sun yi addu'ar a can tafi saurin shiga. Babu wannan, babu wannan. Allah bai san ta sharaɗi, bai yi wa bayansa sharaɗin karɓar addu'arsa sai sun je maka ba. In ka je maka kai kaddara ma an buɗa maka ɗakin Ka'aba ka shiga, amma ba da kyakkyawar zuciya ba, Allah ba zai saurari addu'arka ba. Amma a ko ina kake a duniya, inda za ka tsarkake zuciyarka ka roƙi Allah da tsakanin ka daga kai sai shi, Ubangiji zai saurari addu'arka kuma zai biya maka buƙatarka. Saboda haka wannan shine abin da shari'a ta zo da shi, amma ba maganar bokaye ko 'yan duba ko 'yan tsubbu ba. Waɗannan 'yan damfara ne, ba su da bambanci da wanda muke ce in 419. Saboda haka 419 ne, sai ka ga mutum da hankalinsa da tunaninsa kana ganin shi babba, amma babban kwabo, bai san abin da yake yi ba, ya mai da kanshi wawa sakarai. Wasu su zo su damfare shi su karɓi kuɗaɗensa da sunan wai za su yi masa addu'a. Saboda haka ba a ce ka taimaka wa waɗanda kake ganin ka taimaka musu ba. Babu shakka in ka taimaka mutum ya ji daɗi ya roƙi Allah ya maka abu kaza ko ya baka ko ya kare ka daga wani abu kaza, wani abu ne mai kyau da za ka yi tawassuli da shi. Amma ya zanto wani ne shi zaman da yake kenan yana son ka zo ku yi tsada ka ba shi kuɗi, sannan shi kuma a dalilin wannan kuɗin zai maka addu'a ko za a maka sauka alkur'ani. Akwai wasu saboda sun kai inna, wato sun kai muntaha wajen damfarar ma, sai a ce sai a zo da wani salo ta yadda za ka ƙara yadda cewa eh wannan addu'a da za a yi maka special ce, ba irin wancan ba ce. Ce za a je a maka sauka alkur'ani, amma ayoyin Makka za a karanta su a Makka, ayoyin Madina za a karanta su a Madina. Wasu abubuwa waɗanda ba an zalallahu biha min sultan, ba wani hujja da Allah ya saukar da cewa ayar Madina a karanta ta a Madina, ta Makka a karanta ta a Makka. Ina aka ga wannan? Har a ga cewa wai wannan tawassuli ne, ayoyin Makka an karanta su a Makka, na Madina sai an zo Madina su kuma a karanta su, ko a ce a sama za a yi saukar a sama, wato ana ganin kamar nan ya fi kusa da Allah. Saboda haka sai su ce za mu yi maka sauka, amma Sai ka yi shata jirgi, haka yi ta yawo da mu a sararin samaniya har sai mun sauke Alkur'ani. Wautan mutane kuma sai ka ga mutum ya fitar da wannan maɗuɗiyar kuɗi, bai taimaka wa marayu ba, bai taimaka na kasassu, bai taimaka marasa lafiya asibiti ba, wanda wannan shine zai zama masa tawassuli, ya ɗauka ya ba mu wasu 'yan wannan da sunan addu'a, sun je sun karɓi kuɗinsa a banza suna ta masa dariya. Saboda haka mutane mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, kuma komawa ga Allah shine zai yi maganin dukkan waɗannan matsifu da muke fama da su na rashin tsaro da abin da muke fama da shi na hauhawar farashin kayan abinci da sauran abubuwa waɗanda suke buƙatar tallafi da tanyi daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya taimaka.